Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Masu bibiyar wannan channel mai albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyon mu. A yau za mu yi darasi ne akan yadda ake yin channel art. Za ka ga mutum ya yi channel art, amma za ka ga wani gurin ya fito, wani gurin bai fito ba. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo ɗin, insha Allah za mu koyar da yadda za ka yi channel art wanda kowane hotonka ɗaya bayan ɗaya kowanne sai ya fito ba tare da wani ya ɓuya a bayan abin nan ba. Saboda haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyo ɗin. Sai ka taɓa gurin nan alamar delete, sai ka goge, sai ka shiga nan gurin, sai ka shiga gurin image size. Bayan ka shiga, sai ka taɓa nan gurin, sai ka canja mai faɗi. So sai ka ƙara shiga wajen tsawo kenan, height, shi ma sai ka canja zuwa 423, sai ka taɓa OK. So bayan ka gama nan gurin, sai ka taɓa wancan alamar ta plus, sai ka shiga cikin gallery domin ka zaɓo hoton da kake so ka sa. So na zaɓi wannan hoton. Sai ka saita shi yadda kake so kamar yadda na saita wannan. Sai ƙara shiga cikin gallery. Sai ka zaɓo duk irin hotunan da kake so ka yi amfani da su a gurin. Sai ka yi ta shiga ka yi ta adding ɗin irin hotunan da kake so. So kamar yadda na faɗa a baya cewa idan kana son abu wanda yake da yankakken baya, yanda za ka yi shine za ka shiga cikin browser ɗinka ka rubuta sunan abun, sannan sai ka sa PNG image. Kamar nan gurin hoton duniya ɗin nan, za ka rubuta world PNG image, shine za a baka zaɓin duniya da yawa masu irin yankakken baya, sai ka zaɓo irin wanda kake so. Shi ma na waya ɗin haka, sannan na komai ma da kake so sai ka rubuta sunan shi, sannan a gaba ka rubuta PNG image. So wannan hoton kwamfuta shi ma kamar yadda ka rubuta wancan, shi ma haka za ka rubuta a cikin browser ɗinka. Sai ka shiga ta adding ɗinsu har iya yanda kake so, iya hotunan da kake so ka sa su. So wannan hoton logo ɗin channel ɗin ne. So shi ma ga shi nan na ɗauko shi zan sa shi. So ga shi nan shi ma na sa. Sannan za ka iya sa rubutu shi ma, za ka taɓa wannan alamar ta A, sai ka taɓa plus ɗin nan, sai ka taɓa edit na text, sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta. So ga shi nan na rubuta komai da ruwanka a gurin. So na sa. Sai ka zo ƙasa, sai ka zo gurin da aka rubuta font, sai ka zaɓa irin font ɗin da kake so. So bayan ka sa font, sai ka jawo shi zuwa inda kake so ka ajiye rubutun naka. So daga nan kuma za ka iya canja mai kala, sai ka shiga gurin kala, sai ka canja rubutun irin kalan da kake so. So ga shi kaloli nan da yawa. So na zaɓi wannan kala ɗin. Sai ka ƙara yo ƙasa, ka yo ƙasa, sai ka shiga gurin 3D text nan domin ka ɗan canja rubutun ya ɗan ƙara yin kyau.
So gashi nan na yi. So haka ya yi mun. Sai ka zaɓi gurin nan na emboss, shi ma sai ka canja yanayin yadda kake so ya kasance. A nan na bar shi a 109 kenan. Sai ka shiga gurin nan na reflection, sai ka kunna shi, sai ka sa shi irin yadda kake so ya reflection na jikin abun. So bari in bar shi haka, bar shi a 0 ɗin nan, yawwa. To bayan ka gama da wannan shi kenan. Daga nan idan komi ya ma yanda kake so, za ka iya saving ɗin shi. Ka taɓa gurin memory ɗin nan, sai ka sa save as image. To kafin kai saving ya kasance faɗinsa ya zama 1546, sannan tsawon shi ya zama 423, sai kai saving ɗin shi. Bayan nan sai ka iya za ka dawo baya, sai nan ma ka ƙara delete ɗin na new text ɗin nan kamar yadda muka yi a baya, sai ka ƙara shiga nan gurin. Bayan ka shiga sai ka taɓa alamar image size ɗin nan, shi ma sai ka canja faɗin logo ɗin naka zuwa 2560 faɗin shi kenan. Sai tsawon shi kuma za ka sa shi zuwa 1440. So bayan nan sai ka taɓa alamar nan ta plus, sai ka shiga gallery, from gallery, sai ka shiga gallery domin ka ɗauko wannan hoton da muka yi saving ɗin shi yanzu. Wannan hoton da muka yi saving ɗin shi yanzu, hoton logo ɗin nan. So bayan ka ɗauko shi, sai ka zo ka saita shi a tsakiyar wannan gurin, ka saita shi a tsakiya. Wannan shine standard photo art size. Saboda haka wannan shine zai yi a faya. Bayan ka yi haka sai ka yi saving ɗin shi ma. So shi ma sai ka taɓa alamar save domin ka yi saving ɗin shi. A yau a nan za mu tsaya a darasinmu na yau. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyoyinmu a duk lokacin da muka.